Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanmu da warhaka. Ga auren zawarawa nan an yi a Kano ranar Friday, internet kowa zai faɗa abin da zai faɗa. Alhamdulillah, a iya fahimta na, Allah ya saka mu Abba da alkhairi. Allah kuma ya saka mu Kwankwaso da ya assasa irin wannan abun alkhairin a jihar Kano. Da kuma fatan hakan ya dore. Wanda suke complain, that's their problem. Ni I believe in ka ji mutane na complain, abu biyu ne: da wanda zafin zina bata dame shi, bai damu da halin da za su faɗa ba. Mu 'yan zamani, 'yan kyale-kyale, sai kuma 'yan boko aƙida, saboda ɗan boko na ganin shi lissafin shi kullum shine daidai, kuma yana nan yana lissafi, yana planning. Is good to plan, amma kana naka, Allah na nashi ne. Wa ya ce maka Allah da tunanin ka yake amfani? Da yawa almajirai sun zo gari rara rara, astaghfirullah, ba wai I'm looking down on him ba. Almajiri ne ya zo gari, yanzu Allah ya azurta shi, sai ka me bai ko makaranta bai ba. So amma tunanin 'yan boko su ba haka yake ba. So su ne suke tunanin a'a, kaza kaza, wannan ƙarin talauci, kaji wai ƙarin talauci, auren ne ƙarin talauci, wannan ƙarin talauci ne, da an ba su jari, da an ba su jari, saboda iya tunaninka jarin da za a ba su shi zai yanke musu talauci, ya sa su arziki, ya sa su zama Dangote. Mutane nawa ke da billions a kasuwar Kwari, a kasuwar Singa suka talauci? Mutane nawa aka ba jari a gida, sun je sun gama university, suka dawo suka ƙara kasa tsinana komai? Ai da an ba su jari, kaza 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 kaza. Billionaires nawa suka yi aure daga bara zuwa yanzu, ba su kawo yanzu ba, auren ya lalace? Ga sunan muna gani, mun san su, ƴaƴan manyan mutane. So babu ruwan Allah da tunaninka, babu ruwan Allah da tsarinka. An yi abu in dan Allah aka yi, an yi dan Allah, Allah kuma zai riƙe. Sheikh Daurawa made it very clear cewa ba za su ba mutum aure ba sai sun yi thorough search, sun tabbatar da employment status ɗin shi, wani sana'a yake koya ne akalla, ba a ce sai mai arziki ba, wani sana'a yake. Dama nema shine wajibi, ba da arziki a wurin Allah yake. An ce za a bincika employment status na mutum da health status na mutum, kuma an duba. Akwai da yawa da ake disqualifying. Ai ba duk wanda ya applying for auren zawara wannan ba ne ya samu auren zawara wannan. Wanda da yawa suka aka disqualifying suna nan ko ba su samu ba, Allah bai nufi haka ba. Amma people say it kamar irin an ba ma unemployed mutane wasu liabilities aka sai ka ji mutum na ce ai gara zai ƙara gara zai shi mijin an ce maka bai da abin yi ne. Ka duba duk kayan da aka bawa masu auren zawara wannan, iyayen yara mata aka taimakawa, ba ma fa, ba fa mijin ba fa. Kayan gado ne, katifa, wardrobe da kayan gara da abinci da sauransu da kayan ɗaki. Ina ga miji sadaki kawai ake bashi. Shine abin da aka yi. To wa aka taimakawa? An ce sai kana da sana'a, an tabbatar kana da sana'a, an baka aure. Ba za a gaya mutane abin alkhairi ba? Kuma waye ya ce muku wannan abu ne kai aure? Duk wanda aure ya zo, baka isa ku hana duk talaucin mutanen da kuke ganin talakawa ne ba su da ko sisi, baka isa ka hana su zina ba, because zina yanzu sai ma ta zama kyauta ma. Duk waɗannan mutanen da kake gani aka aure 1,800, baka isa ka ce wai wannan halin da suke ciki na yau na suna da tsananin da zina za ta gagare su ba, because zina is so cheap. Amma saboda abin bai dame ku, you people don't see things from that angle. Kawai ganin ku kuke gani kuke kawai da an ma mutane an dora musu talauci. Mutum billionaires nawa suka yi aure daga bara auren bai dore ba? Wai sai ka ji ana ai kaza kaza, ko ma ya ne, gwamma namiji ya san wahala auren, in ya san wahala zai fi ganin shi da mutunci. Ƴaƴan gwamnoni nawa ne auren su ya mutu? Talakawa nawa ne suka zo na shekara aru aru suna ƙauye suna rayuwarsu? Malam, babu ruwan Allah da wannan. Allah bai shawara da kai, Allah babu ruwan shi da tunaninka. Ba kai kake azurtawa ba, Allah ya yi. Ka yabe su, ka yabe su, ka masu fatan alkhairi, mu musu fatan Allah ba su ikon ba mara kunya, shine kawai fatan mu. Amma kai meye naka? Wai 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 wai, kaza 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 kaza, talauci aure yake. Allah ma cewa wa ankihul ayama minkum was salihin min ibadikum ko wa ima'ikum in takunu fuqara yughnihum Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Muhalli shahid shine yughnihum Allahu min fadli, Allah ke badawa. Ba ruwan Allah ya ba ma dan boko, ya ba ma wanda bai san ABCD ba, ya ba ma wanda bai san alifin ba. Babu ruwan Allah, yana ba ma wanda bai yarda da shi ba. Babu ruwanka. Ya dace, ya dace, ya taimaki mutane, ya taimaki ko mutumin nan. Abin nan ya faɗa a blueprint din shi, ai kaza kaza da ya empowerment. Akwai empowerment din da ya wuce ayan mutane da ya fara kaiwa Turai yanzu? Akwai empowerment din yanzu da suka fara share almajirai a titin Kano? Akwai empowerment din da ya wuce da aka mai da university ₦10,000? 10,000 ne school fees na state university a Kano, whereas neighboring state din suna biyan 100,000 da wani abu. Waye kyauta ake mai ayan mutane? An fara asibiti, an ce ka kai matarka, bill kyauta akan gwamnati. To me kuke sa muku? Wallahi kana ku gode ma Allah, la in shakartum la azidannakum. Wallahi wannan abu ne mai kyau, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. In kana ganin opinion ɗinka bai maka ba, oho, nobody cares about your opinion. Kana garin ku, kana can wani Abuja, kana Kano, Kaduna, ka zo kana surutu, ai kaza da an yi, kaza da an yi, simply because saboda ba partyn ku suke ba. Simple.
Saboda an maida abin siyasa, we don't see things from a positive angle. Duk abin da opposition zai yi, kawai an sa kawai ka je ka daddatse ma abin kafa ka. Ni ko ba party ina siyasa, ko ba party na kace ban kai abin alkhairi, duk wanda ya san ni ina faɗa, ba ruwana. Saboda me? Ai lokacin siyasa lokacin campaign ne. Da zaran an zaɓa, lokacin kuma ana mutum bayani dan a ciyar da ƙasa gaba, because shi ya riga ya haye, duk criticism ɗinka yayi gaba. Malam, mutanen sun yi abin alkhairi, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya tabbatar da su akan haka, Allah ya ba su nasara akan wannan lamura da suka sa gaba. Allah ya ba su nasara akan wannan lamura da suka sa gaba. Ubangiji Allah ya dafa musu, ya dafa musu. Allah Ubangiji ya saka mata Kwankwaso da alkhairi. In kaga opinion din, abin ma da ke bani haushi, sai har da garin da gwamnan suna nan shirum, G-Fresh kawai alaji, hayya hayya kawai ake a garin. Har yanzu littafi ba a yi printing da sunan a ba ma yaran makaranta ba tun da aka rantsar. Tun da aka rantsar, wai su ne suke da baki wa ai abban kaza, yan Kwankwasiya kaza, ba su da tarbiyya kaza, ba su da kaza, ba su da kaza. Who are you? Yan Kano suke son Abba, su suka zaɓe malam, ku bashi haka suka zaɓe shi musu. Ina ruwanka? Ka je ka taji da gayunka da wayewanka Abuja mana, ko a Lagos, ko a wani gari. Ka ƙyale su, abin da suke so kenan. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya azurta mu da gwamnonin da za su dinga kwatanta irin abin da abban yake. Ai alhamdulillah, in muka sami ire-iren wannan abubuwan wanda tabbas ya damu da talakawa, muna da hope. Kowa yana gwamnati kawai shiru kake ji, alhaji. Allah Ubangiji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.